Masu kallo da sauraron mu, barka da warhaka, sannun mu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaru 12 wanda ni Fatima Hassan nake kawo muku a ko da yaushe. A yanzu dai za mu buɗe labarun namu da ƙasar Kamaru, yayin da zaɓen shugaban ƙasa yake ci gaba da karatowa, wanda aka shirya gudanarwa a ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa. Wannan zaɓe dai na zuwa a lokacin da ake ci gaba da tafka muhawara kan makoman shugabancin ƙasar, yayin da shugaba Paul Biya mai shekaru 92 da haihuwa a duniya yake daga cikin 'yan takarkari 12 da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar, wanda kuma kawo yanzu dai an kori madugun adawa wanda wato ya kasance wanda aka bayyana cewa takararsa ba amince da ita ba, biyo bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta wato ELECAM ta yi watsi da takararsa, wanda kuma ya ɗaukaka ƙara zuwa ga kotun tsarin mulkin ƙasar Kamaru, wanda ita ma dai ta yi watsi da buƙatar tsayawa takarar madugun adawan. A yanzu kuma za mu leƙa can ƙasar Najeriya, inda hukumomi a Najeriya sun tabbatar da ceto mutum 25 a raye, yayin da ake ci gaba da laluben wasu 25 da ba a kai ga gano su ba tun bayan kifewar jirgin ruwa a jihar Sokoto a ƙarshen makon da ya gabata, inda fasinjojin cikin kwale-kwalen mata ne da kuma yara ƙanana. Har ila yau dai muna ƙasar Najeriya, yayin da 'yan bindiga suka yi sanadiyar mutuwar wasu mutane da dama, yayin da kuma wasu suka jikkata, biyo bayan wani mummunan hari da 'yan bindigan suka kai kan masallata da ke tsaka da sallah a ƙauyen unguwar Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina. Za kuma mu leƙa can ƙasar Mali, inda kotun ƙasar Mali ta ɗaure tsohon firaministan ƙasar Choguel Kokalla Maiga a jiya Talata bayan zarginsa da aikata rashawa, wanda kuma ya musanta aikata laifin. Mr. Maiga dai ya riƙe mukamin firaminista na Mali daga ranar 6 ga watan Yuni shekarar 2021 zuwa watan Nuwamban shekarar 2024, inda sojoji da ke mulki a ƙasar suka kore shi bayan ya soki lamarinsu kan ɗage zaɓe da zai miƙa ga farar hula. Ofishin jakadancin shugaban ƙasa kan harkokin addinai a ƙasar Ghana ya yi kira ga shugabannin addinai da su bayyana a hukumance duk wani hasashe da suke da shi game da abubuwan da za su faru a nan gaba. Hakan ya biyo bayan hasashen da wasu malaman addinin Kirista suka fitar a baya akan cewa wasu jami'an gwamnatin za su mutu a hatsarin jirgin sama mai saukar angulu, kuma hakan ya afku bayan wasu lokuta. Za mu leƙa can Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda 'yan ƙungiyar ADF a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun kashe fararen hula akalla 52, wanda shine hari na baya-bayan nan da ƙungiyar ta kai a yankin da ke gabashin ƙasar bayan share tsawon watanni da zaman lafiya a lardin arewacin Kivu da kuma Ituri da ke arewa maso gabashin na Congo. Mayakan ƙungiyar ta ADF sun kai farmaki tare da kashe masu ibada sama da 40 a wata mujami'a da ke garin Komanda a lardin Ituri a ƙarshen watan Yulin da ya gabata. Sai kuma sakatariyar harkokin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasashen Afirka, Mata Ama Akya, ta bayyana cewa taɓarɓarewar nasarorin da aka samu a tsarin zaman lafiya a kudancin Sudan na ci gaba da ta'azzara, inda rikice-rikicen siyasa da na cikin gida ke karuwa, kuma ake samun nakasu akan ci gaba da kuma samun wajen tattaunawar zaman lafiya. Ta bayyana haka ne a lokacin da ake ci gaba da gudanar da taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kafar yada labarai ta ƙasar Isra'ila na cewa ƙasar na shirin gayyatar sojojin jiran kota kwana nan da makonni kaɗan gabanin shirin su na ƙaddamar da cikakkiyar mamaya a zirin Gaza. Falasɗinawa miliyan 1 ake sa ran an umarce su da su fice daga zirin. An kammala shirye-shiryen sabon matsuguni a nesa da kudancin Gaza, yayin da ƙawayen Isra'ila dai da dama suka yi Allah wadai da wannan shiri nata. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fara muhawara a ranar Litinin da ta gabata kan wani ƙuduri na Faransa ta tsaro na tsawaita wa'adin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon na tsawon shekaru guda da nufin janyewa. Rahotannin sun bayyana cewa Isra'ila da Amurka na adawa kan sabunta wa'adin rundunar, kuma babu tabbas ko kuma daftarin zai samu goyon bayan Washington wadda ke da ƙarfin iko na majalisa. Sai kuma mu leƙa can labarun wasanni, inda ƙasar Najeriya dai ta doke ƙasar Congo da ci 2-0 a gasar ƙwallon ƙafa ta CHAN na shekarar 2024 da 'yan wasan ƙasashen Afirka 19 da ke wasa a gida kaɗai ta tawagar Najeriya ta fice daga ƙasar da ke gudana a ƙasashen Kenya, Tanzania da kuma ƙasar Uganda. Duk da sakamakon na jiya, Najeriya dai ta koma gida saboda ta riga ta faɗi a wasanni biyu da ta riga ta buga.
A baya tare da Senegal da kuma ƙasar Sudan. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarunmu na 12 wanda ni Fatima Hassan na kawo muku. Da haka nake cewa ku tara da labarunmu, cikakkun labarunmu kenan na ƙarfe 7:30 na yammaci, wanda za ku same shi kai tsaye. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kar ku manta, za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya ta kan website ɗinmu na bkmhausa.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.